A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaqa nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Yan uwa, kamar yadda kuka sani, muna gabatar da wannan darasi na fiqihun ɗariƙa wanda muke ansa tambayoyi daban-daban na ɗariƙar Tijjaniya. To, kamar yadda kuka sani dai, mun samu dai tambayoyi daban-daban wanda suke fitowa daban-daban a kuma wurare daban-daban, shi yasa za mu bi su ɗaɗɗaya mu ba da amsa. Akwai Malam Sa'id wanda yake daga Kamaru, wanda ya turo tambayan cewa yake tambaya akan izini. Komai in 'yan ɗariƙa Tijjaniya za su yi sai su ce suna neman izini, to ya izini yake? To Malam Sa'id, izini babban abu ne a wajen a ɗariƙar Tijjaniya. Kuma ko ba ɗariƙa ba ma, izini ko a ina babban abu ne. Kuma ko me yana son izini. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, Ubangiji subhanahu ta'ala ya ce wa da'iyan ila Allah bi iznihi, yana kira ga Allah tare da izinin Allah. Anan za ka gane da'awan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ita ma tana da izini. Da ba ta da izini ba za ta game duniya gabaki ɗaya ba. Saboda haka komai yana son izini. Kuma kamar yadda wasu ‘yan uwa sun sani, shi kansa yanzu wannan da'awan da muke yi, wallahi in ba izini da ba zai kai inda ya kai ba. Don a hali yanzu da muka fara da'awan zuwa yanzu, kawo yanzu, wallahi waɗanda suka shiga ɗariƙar Tijjaniya sun fi ƙarfin mutum 1000, billahi lazim. Abin da kuka sani ne, ku kun sani. To saboda haka izini yana da kyau. Mutum duk abin da zai yi, ya yi shi tare da izini. To saboda haka izini babban abu ne a wajen waliyan Allah. To Muhammad Sani Ibrahim da ya aiko tambaya daga Kaduna, wanda yake tambaya mene tasawuf. Mai da muka sani, tasawuf kalma ce wadda ta ɗauki abubuwa da yawa. Amma insha Allahu, tunda dai mutane suna ta yawan tambayan mu game da tasawuf, game da tasawuf, ana da turo tambaya game da haka nan. Insha Allahu a cikin satin nan ba daɗewa ba za mu shiga karatun tasawuf, wanda in kana bibiyan mu insha Allah za ka ji tarifai daban-daban da kuma yadda haƙiƙanin tasawuf yake. To ba wani abu ba ne tasawuf illa gyaran zuciya. Ka gyara zuciyarka, ka gyara mu'amalanka, ka gyara abubuwanka. Komai ya kasance kana yi tsakaninka da Allah, wannan shine tasawuf. Shehu Usman ibn Fodiyo yake cewa tasawuf dai, ya ce tajarruduna liman lahu tasarruf ma itiqari gairihi tasawuf. Yace mu kakkaɓe kowane irin abu mu koma liman lahu tasarruf, ga wanda tasarrufi yake gare shi, shine Ubangiji subhanahu ta'ala. Allah subhanahu ta'ala yake cewa wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Ubangiji shi ya halicce ku da abin da kuke aikata gabaki ɗaya. To mu kakkaɓe kowane irin abu mu koma ga abin da Allah subhanahu ta'ala ya faɗa. Mu koma ga Ubangiji subhanahu ta'ala, shine cikin shari'arsa muke jujjuya, cikin abin da ya faɗa muke jujjuya. Yace ma ihtiqari gairihi tasawuf, tare da walakanta duk wani wanda ba Ubangiji ba, duk wani wanda ba Ubangiji ba ka damu da shi ba. Kai dai kawai me Allah ya faɗa, me manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Saboda ma atakum rasulu fakuzuhu ma nahakum anhu man yuti rasula faqad ada Allah. Duk wanda ya bi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bi Allah. To ma itiqari gairihi tasawuf, tare da walakanta duk wani abin da ba Allah ba. Wannan shine tasawuf. Wannan shine tasawuf. Yake cewa kaza ka qad haddahu Gazali wa raqibal ilahi bi kulli hali. Yace kaza ka qad haddahu Gazali, tankar haka Imamul Gazali ya haddade tasawuf. Me tasawuf ne? Yace wa raqibal ilaha, kai dai ka kasance ko da yaushe kana muraqaba Ga Ubangiji Allah subhanahu wataala, ka san Ubangiji yana tare da kai ko da yaushe, ko a ina, bi kulli halin, ga dukkan kowane irin hali. To wannan shine tasawuf. Kuma tasawuf yana nufin mutaba'atul rasul fil aqwali wal af'ali wal ahwali. Shi yasa wayansu masu tarihin tasawuf suke cewa at-takhalluqu bi janabi nabi sallallahu alaihi wasallama wa idmani salati alaihi. Mutum ya ɗabi'untu, to at-ta'alluqu, rataya, bi janabi rasul, bi janabi nabi sallallahu alaihi wasallama, da janibin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wa idmani salati alaihi, da kuma dawwama salati gare shi. Shi yasa ke ga yan ɗariƙa ko da yaushe a iya ayyukansu kawai ba su wani abu ba, kulli yaumin suna da salatin annabi wanda bai kasa 265 ba. Wannan salatin annabi ne kulli yaumin wanda suna da shi. Saboda haka shi yasa suka riƙe wannan salatin annabi. To wannan ɗabi'antuwa, ɗabbaƙa ɗabi'a ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama gare ka, duk da ma ba zai yi ka ɗauki ɗabi'o'in shi gaba ɗaya ba, amma ka samu abin da ka iya ka ɗauka. La yukallifu Allahu nafsa illa wus'aha. Ubangiji bai kallafa ma rai ba sai gwargwadon ikonta. Sannan kuma ka yawanta salati ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan shine tasawuf. Shi yasa in ka ga waɗanda suke yawan salati ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, suna girmama manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kamar yadda Ubangiji subhanahu ta'ala ya umarna cikin da yake cewa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu. Wannan ka san wayannan su ne sufaye, saboda su ne ahlul mahabbati wa ahlul zikri, su ne mutane masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama na haƙiƙa, kuma su ne mutane masu yin irin aiki na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, da yake shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama duk kowane lokaci yana cikin zikirin Allah. To haka su kuma a ahlut tasawuf zaka same su ko da yaushe suna cikin zikirin Allah, ko da yaushe. Kuma tasawuf yakan iya ɗaukan shi zuhudu ne zunzurutu, saboda in kana son ka ɗauki kalma ɗaya wadda ta ɗauki tasawuf sosai, to shine zuhudu. Aka samu sufaye babu ruwansu da duk wani abin da ya rataya kai, ba ma duniyan gabaki ɗaya, kullu ma su wallah, duk abin da ya waninci Ubangiji, kullu ma shigalu anillah, duk abin da yake shagaltarwa daga Ubangiji gabaki ɗaya sufaye suna waje da shi. Sufi tarfatul aini, sufi sa'a ɗaya, sufi lokaci ɗaya, sufi waigawa ɗaya ba yadda abin da zai kawo masa ya manta da Ubangiji ko kaɗan. Ko da yaushe yana muraƙaba da Ubangiji. Duk abin da ya shagaltar da shi, duk abin da zai shagaltar da shi ga Ubangiji, to sufi ba yadda da shi ko kaɗan. Shi yasa wayansu sufaye za ka same su gaba ɗaya tamaman sun yanke duk abin da suke sai zikirin Allah. Sun kakkaɓe duniya kwata-kwata. Saboda me yasa? Saboda yadda Ubangiji subhanahu ta'ala ya zargi duniya. Saboda Ubangiji subhanahu ta'ala yake ce a cikin hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, da duniyan nan ta yi nauyin fiffiken sauro da kafiri ba zai sha ko kurbi ɗaya ba. Kuma yadda duniya take walakantatta, duniya takan sa ɗan uwa ya kashe ɗan uwansa, duniya takan sa ɗa ya ƙi uba, uba ya ƙi ɗa, duniya takan sa mata ta ƙi mijinta, miji kuma ya ƙi mata. Duk wannan kowane irin jarima babu abin da duniya ba ta iya sawa. Shi yasa sufaye su kuma sun kakkaɓe duk abin da yake zai shagaltar da su daga Ubangiji, ba ma duniya kaɗai ba, gabaki ɗaya sun kakkaɓe. Kai sufi ko wani aiki ne na ɗa'a wanda yake ganin lalle wannan aiki na ɗa'a zai iya shagaltar da shi, yana ganin kamar a shi yayi mai kyau, ya manta da Ubangijinsa, to baya so. To a wani tarifi kuma yake cewa a tasawuf huwa dawamul istighfar wa tauba. Abinda ake cewa tasawuf shine mutum ya dawwama istighfari, neman gafara da Ubangiji da kuma tuba. Kana ga shi yasa ke ga yan ɗariƙa wanda iya aikin ɗariƙan ne kawai, wanda ana ganin kawai bai da ƙoƙari a cikin ɗariƙa, iya aikin ɗariƙan ne ya riƙe, to ko da yaushe kowane rana Yana da istighfari bai kasa 230 ba a asusunsa. Kaga wannan istighfari ko da yaushe, atta'ibu min zambi kamar la zamba lahu. Duk wanda yake tuba daga zunubinsa kamar ba da zunubi ne. Shi yasa wani yake cewa daga cikin malamai magabata, wani yake cewa sufi ba zai kai sufi ba sai ya yi sama da shekara 20 ba a rubuta mishi zunubi ba. Ba wai ba zunubin ba ne fa, a'a, mala'ikin rubuta zunubi bai samu damar rubuta zunubi ba, saboda ko da yaushe yana cikin istighfari. Kuma dama mala'ikin zunubi kamin ya rubuta sai an ɗan ba da lokaci in mutum bai istighfari ba. To shi wannan shi sufi ko da yaushe yana cikin istighfari, ko da yaushe yana cikin istighfari. Yasa wani malami yake cewa ai istighfari ana yi ma kamin ka yi zunubi, ka ci gaba da istighfari, kai ta istighfari, saboda ganin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shi ba zunubi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama fa Ubangiji subhanahu ta'ala ya tabbatar masa ko da a ce ma kana zunubi, liya gafira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima. Ballantana ma ba zunubi, amma shi ma ko da yaushe yana istighfari kaza a kullum kowane wuni. Ina da ni da nake zunubi, ina da kai da yake zunubi. To kaga min babil aula, min babil aula ya kamata a ce mu ne muke istighfari a koda yaushe. Ko da yaushe ka dinga tuban ma Ubangiji. Kamar misali, lisaninka ko lisanul hali naka yana itirafi, yana furci da cewa kayi zunubi. Misali, kana cewa ilahi ya Ubangiji na, ana asatu, ni fa na yi zunubi, na muna na aiki. Nan Ubangiji subhanahu ta'ala sai ya ce wa ana satartu, ni kuma na suturta maka. Bawa ya ce ilahi ya Ubangiji na, ana nadamtu, ni fa na yi da na sanin aikin da na yi, wannan mummunan aikin da ni. Ubangiji ya ce a bawa na, ana alimtu, ni na sani, na san da kayi mummunan aiki kuma kayi nadama. Bawa ya ce ya Ubangiji, ana raja'atu, yanzu kan na dawo gare ka, na tabbatar da babu wani Ubangiji da zai gafarta min wannan zunubi, na dawo gare ka. Ubangiji ya ce a ya abdi, ya kai bawa na, ana ƙabiltu, na karɓa, na karɓi dawowanka. To kaga mutum ya riga ya samu istighfari, ya tuba ga zunubi, Ubangiji kuma ya karɓa. Wannan sufaye su ne masu yawan istighfari. Don Allah, mutane dai kar su ba yanzu za su kira mu ba tukuna, sai mun buɗe layukanmu. In muka buɗe layukanmu to shikenan. Kuma kamar yadda suka sani, kamar yadda a numban da ake turo mana tambayoyi ita za a rinƙa turowa 070 37 95 1659. A nan za ka rinƙa turo tambayoyinka ko kuma shawarwarinka ko makamancin haka. Amma kamar yadda muka faɗa, to insha Allahu za mu ware ko a nan nan za mu shiga karatun tasawuf, tunda an yawan turo mana tambayoyi akan tasawuf. To tambayar da take gaba ita ce, meye hukuncin wanda ya tuna sallah bai yi sallah ba, sannan kuma yana cikin wazifa ko kuma zikirin juma'a? Kusan mun ba da wannan irin jawabi saboda an mana makamancin tambayan haka. To wanda yake cikin wazifa ko kuma ko lazimi sai tuna bai sallah ba, yana cikin wazifa, to ya ci gaba da yin wazifansa har ya kammala. In laziminsa kuma ya ci gaba da yi har ya kammala. Sai dai in lazimi ne, in ya kasance sallan ba sallan la'asar ba ne, ko kuma ba sallan asuba ba ne ga lazimin safe, ko kuma sallan la'asar ga lazimin maraice, to wannan kan zai ci gaba da yin laziminsa sai ya kammala, kamun nan sai ya yi sallah. Amma in sallah ta la'asar ce, to dama lazimi maraice ba a yin sa sai bayan la'asar, sallah kuma sai an yi sallar la'asar kuma sallah ingantatta. To haka kuma Lazimin safe ba a yin sa sai bayan sallan asuba, sallan asuba ingantatta. Me yasa muka ce kuma ingantatta? Sai wadda ta kasance lalle ba ta da wani matsalan komai, an yi ta daidai babu matsala, to sai a biyo lazimi da ita. Muƙaddara yanzu kamar misali, mutum ne ya zo zai yi sallar la'asar, sai a tunaninsa sai ya tuna shi yana da arwalla, sai ya tashi sai ya gabatar da sallansa. Da ya gabatar da sallansa, an jima kaɗan sai ya ce kai, bari dai ina jin ɗahara, bari in je in yi ɗahara. Ya kenan sai ya je ya kewaya ya yi ɗahara. Sai ya zo ya jaddada arwalla, ya ce to bari in yi lazimi na, bari in yi arwalla in yi lazimi. To a nan bayan ya kammala laziminsa sai ya tuna ashe fa arwallansa ta warware, sallan can da ya yi sallah ta la'asar ɗin, ashe bai yi ta da arwalla ba. To kaga yanzu sallansa ta ɓaci, tunda ita ya tabbatar da bai yi ta da arwalla ba. Laziminsa kuma ya yi shi da arwalla, saboda a lokacin ya je yana buƙatan a zagayawa kuma ya zagaya, sannan ya yi ɗahara, ya zo ya jaddada arwalla, ya yi laziminsa. A nan kaga lazimi ya yi shi da arwalla, sallah kuma ya yi ta bai da arwalla. Kaga sallansa ta ɓaci. Sallar la'asar ɓacinta ya kawo ɓacin lazimin. In ya yi sallah, in ya yi arwalla ya sake sallar la'asar, to dole lazimin ma sai ya sake. Shi yasa aka ce sallah la'asar ingantatta. To haka kuma sallan asuban ɗin ma ingantacce. Tambayan da yake gaba shine, mutum ne taimama yake, da ya taimama yana cikin lazimi na maraice da taimama, sai aka tada sallan magariba. Shin zai sallan magariba da wannan taimama ko kuma a'a ya zai yi? To a malikanci dai ba a wala sallah farilla ta bi taimamin wahid, ba a sallan farilla guda biyu da taimama ɗaya. To saboda haka shi lazimi wajibi ne, sallah kuma farilla ce. Saboda haka ba zai dunƙule su a taimama ɗaya ba. Dole sai ya sake taimama sai ya yi sallah magariba. ‘Yan uwa musulmai, wannan tambayoyi za mu, tunda lokaci ya yi, za mu taƙaita a nan. Insha Allahu, ku buɗe kunnuwanku, kwanan za mu shiga karatun tasawuf gadan-gadan, tunda ana yawan turo mana tambayoyi game da tasawuf. To insha Allah za mu shiga karatun tasawuf, za mu bi inda malamai suka fitar da tarifi na tasawuf daban-daban, kamar yadda Imamu Muhammad Khalid ya fitar da tarifin tasawuf har guda 40. To saboda haka za mu yi maganan tasawuf ɗaya bayan ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.